Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya sanar da murabus ɗinsa daga wannan shugabanci na Hizba na jihar Kano, sakamakon wasu maganganu da gwamnan Kano ya yi, wato Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, wanda wannan magana da gwamna ya yi ba ta wa shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daɗi ba. Zuwa yanzu malamai daban-daban suna ci gaba da tsokaci tare da jan hankali a game da wannan abu da ya faru. Zuwa yanzu in Allah ya yarda za mu kawo muku yacce zawiyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ita ma ta maganta akan abin da yake faruwa, wanda za a ji da magana daga bakin Sayyidi Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya yi kira zuwa ga gwamnatin Kano da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan wannan sauka daga matsayinsa na shugaban hukumar Hizba da ya yi, wanda yake ganin cewa gaskiya wannan bai kamata Sheikh Aminu Daurawa ya sauka ba. Ku kasance tare da mu a tashar nan yanzu don jin cikakken bayanin a Sayyidi Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi akan haka.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na wayi gari da wani bidiyo da na gani yana yawo a social media na shugaban Hizba na Kano, wai ya sauka daga wannan aiki sakamakon maganan da mai girma gwamnan Kano ya yi na gyara da ya yi masa na cewa in za a ɗebi masu laifi bai kamata ana haɗa baligai maza da mata ana tunkuɗa su a mota a cakuɗa su ba. Har a ciki ya yaba masa akan aikin da yake yi, yana cewa ya ɗauki wannan ɓangare ya ba mai amana, masu amana, an ba su amanan abu da yake na jihar Kano don taimakon addini. Ni a ganina wannan magana da gwamna ya yi, gyara ya yi, ba sukan Hizba ya yi ba, ba kuma ya nuna raini ne gare su ba. A matsayin shi na jagora, yana da dama in ya baka aiki, ya baka shawara kan aikin, ya gwada maka ga yanda za ka yi aiki, kuma idan ka samu kuskure ya tsawata ko ya yi faɗa, wannan wajibi ne ma. Sa ido. Rashin yin haka ne a Najeriya ma ya lalata ƙasar. Saboda za ka iya ba mutum aiki, ba ka bibiya, ba ka sa ido, ba ka gyara, ba ka magana. To don haka gyara ya yi cewa kar a kwaɓa maza da mata, wanda kuma kowa ya san wannan haka yake. Don haka babu kuskure a hukuncin da shi, a maganan da ya yi. A haɗa baligi mace da namiji a mota da sunan masu laifi a tunkuɗa su, kowa ya san abu ne mai neman gyara. Don haka dan ka yi gyara ba ka yi laifi ba. To sai dai abin da ni ya bani mamaki shine murabus da shi shugaban Hizba ya yi. Abin ya ban mamaki sosai, saboda ya kamata a ce ya karɓi gyara ne, ba wai ya yi fushi ba, wata in fushin ya yi kenan. Domin ya kamata ya san cewa a fage na harkan taimakon addini da fage na rayuwa, kowane abu na da irin ƙalubalen shi. Dole ne za a jarrabi mutum akan harkan da'awa, za a jarrabe shi akan taimakon addini, za a jarrabe shi akan rayuwar ma duka. To yana malami wanda ake ganin ma ya tattaɓa ɓangarori daban-daban na addini, wato fahimta daban-daban na addini, ya yi wancan, ya yi nan, ya yi wannan. Kamar shi ne ya fi dacewa da irin wannan ma aikin fiye da duk wanda za a ɗaura da waɗanda suka yi. So shi ya kamata ya fi kowa juriya da sanin ƙalubale na abu. Misali, dan ka yi gyara abu bai tafi yadda kake so ba, ka kama wasu masu laifi kana ta ganin ana zagon ƙasa, wannan baya sa gwiwa ya mutu wajen aiki.
Saboda duk annabawa da suka yi aikin da'awa sun fuskanci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wannan, sai da ya ji kaman yayi yaya. Ya ga yana ta kira ba a amsawa, la'allaka bakhiyun nafsaka. Allah ya ta bashi haƙuri, ya ce kai haƙuri, annabawa ƴan uwanka duka sun yi fama da wannan abu. In ƙaryata ka ne da aka yi bai ma daɗi ba, an ƙaryata wanda suka riga ka zuwa. Wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaumu nuhin wa adun wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa qaumu lut wa ashabu Madyana wa kuzziba Musa. Dan haka in ma an ƙaryata ka ne, ko an ce maka mai taɓin hankali, ko an ce maka mai kaza, ko an ce maka mai kaza, haka ya kamata ka yi haƙuri. Da a ce in ka zo ka yi gyara a lokaci ɗaya komai zai gyara tafi daidai, to ai da abin ya zama kayan sauƙi. Dama dole a rinƙa samun tirjiya da jajircewa. Mu yanzu gashi ka mana asara, ɗan gyare-gyaren da ake samu a wajen, wanda wataƙila in ba kai ba ne ba zai samu kamar haka ba. Gashi yanzu kai kayi kamar kayi fushi ne, ka tafi don gwamna ya ma gyara. Don gwamna bai zage ka ba, bai ci mutuncin ka, bai ma gaya maka abubuwan da ake gaya wa masu dawa ba, shi aiki ma ya sa ya ɗaura ma. So kuma da gaske ne akwai gyara a aikin Hizba. Ni tun ba yau ba ni ina faɗa akwai gyara a aikin Hizba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi Abu Huraira na Bukhari cewa matsalar Banu Isra'ila tun a baya suna yanke hukunci ne kan talakawa, ba sa yi akan masu kuɗi. Kanu menene, idza saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. Idza saraka fihim ash-sharif tarakuhu, wa idza saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. In talaka ya laifi sai a yanke masa hukunci, a ce Allah ya ce kaza, sai a masa hukunci, a yi shari'a a kai. In mai kuɗi ya yi laifi sai a bar shi. To yanzu a Kano in mutum ya yi laifi a Bristol, ba a zuwa kan manyan hotel. Duk hotel ɗin da zaka kwana ka biya naira 50,000 a dare ɗaya ko fiye da haka, ba za ka ga an je ana kame ba. Ko nan Tahir Guest, ba za ka je ka ga suna kame ba. Duk kamen su a unguwan talakawa ne, a wurare ne wanda bai wuce hala mutum ya biya 5,000, 10,000 ba, shine majority. To wata shari'a ce ta ce a yi aiki akan talakawa masu ƙaramin ƙarfi, amma kar a yi akan masu kuɗi? Shari'a tana daidaita kowa ne. Lokacin da mai girma gwamna na da wanda ya sauka, ‘yarsa ta yi wani biki, ta yi wani fati na tsiraici, an yi ta sa ido a ga ko za a je a kira ta a hukunta ta yadda ake hukunta yaran talakawa. Amma lokacin da aka yi ta magana wa shi wannan shugaban Hizba, shi cewa ya yi wai a zo a same shi ofis zai bayani. Ai bayanin kenan ka kama ta ka hukunta ta inda kake hukunta 'yan talakawa. Sannan shari'ar musulunci ba shi ake yi ba a Najeriya, kar mu yaudari kanmu. Dokokin ƙasa ne ake aiki da su. Dan wannan hizba hizban da ake kafawa a jiya kawai ɗan shimfiɗa ne ake yi wanda ake fatan a kawo gyara a society ɗin musulmi, a dawo da shari'ar da tadarruj, a kawo shi a hankali a hankali har mutane su fahimci menene. Amma in ba haka ba, a shari'ar musulunci ba wani ba inda aka ce ka je ka buɗe ƙofar mutum, ka je ka ga yana laifi ko baya yi ka kamo shi. In dai mutum ya je ya tura ɗakin shi ya rufe yana shan giya ko yana lalata da sauransu, wannan ka bar shi da Allah. Shari'a ba ta shiga ta yi bincike ta gano mutum yana laifi ko baya yi, sai in ya bayyana ne ake kama mutum. Amma Hizba ta taɓa bincika wasu matasa, wai ta bibiye su, wai an kawo musu rahoton wai sun je suna auren jinsi. Da aka je aka ritsa su suka ce ai birthday suke yi, suna taya ɗan uwansu murna. Babu inda shari'a ya ce ka je ka binciko mutum yana laifi ko baya yi. Zamanin Sayyidina Umar an yi haka. Sai ya jira ta gidan mutum ya kama shi na shan giya. So duka waɗannan abubuwan shine wala tajassasu ɗin da ake faɗa, kar ka bincika ka ga mutum yana laifi ko baya, a'a, sai abin da ya bayyana. Wannan dalilin yasa ‘yan ɗariƙan sufaye suke raba zikiri da istighfari da salati don a yi gyaran zuciya, domin in zuciyar ta yi kyau ba za ka yi laifin a ɓoye ba, ba za ka yi a bayyana ba. Kuma wannan gyara na zahirin, a kama mutum a ɗaure shi, a tozarta shi, a sa shi a rediyo, a sa shi a menene, wallahi gyaran shi baya kawo gyara kamar yadda gyaran zuciya yake kawo gyara, tuba da salati da zikiri. To don haka ni a wajena bai kamata ya yi fushi ba, ya kamata ya zo ya ci gaba da aikin shi, ya yi haƙuri. Duk inda kake aiki za ka samu ƙalubale, bare aiki na da ya shafi da'awa da ya shafi irin wannan. Don haka ba mu ji daɗin wannan sauka da ya yi ba, bai kamata ya yi fushi ba. Wataƙila ya so gwamnan ya masa gyaran ne daga shi sai shi, ko ya aika a Takarda sai yayi a media, shi yasa shi ma ya sauka a media. To ai shi shugaba ne, ya tsawatar ne don a san yana aikin. Ai duk harkan jagoranci a yanzu a zamani kusan an fitar da shi haka ake yi saboda al'umma na al'umma ne, saboda kar a gaba ya tsawatarwa. Shi yasa ka dai duba da Allah ka fasa wannan murabus, ni a gani na, dan abin da kake samu na gyara da kake kawowa kar ya lalace. Kuma gyara dole ne za a yi maka da shawarwari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irshadi, yana gyara. An taɓa kawo wani ya sha giya, ana yawan kawo shi ya sha giya a hadisin Bukhari, yake ce masa, mutane suna ta masa suka da zagi, sai ce la tu'inu shaytana alai, yana hana su. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gyara ne, la tu'inu shaytana alai, kar ku taimaki shaytan akan shi, ku ta ce masa mutumin banza, ku ce kaza, ku ce kaza. Salamu alaikum.